Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu ne zamani na bullar mummunar annoba ta coronavirus, wato COVID-19, wacce ke yaɗuwa tamkar dai wutar dawa zuwa dukkan sassan duniya. Don haka ne majami'ar LCCN ke kira ga daukacin jama'a su kiyaye wannan annoba saboda kiyaye lafiyar mu. Har yanzu dai masana ba su gano takamaiman maganin annobar coronavirus ba, amma dai mun san cewar ana harbuwa da cutar ta hanyar cuɗanya ta kurkusa da musayar numfashi ko shakar iskar tari ko atishawa. Hakanan kuma ana iya harbuwa da ƙwayar cutar ta hanyar taɓa ido da hanci da baki da gurbataccen hannun da ke ɗauke da cutar. Mutum yana iya riƙe ƙwayoyin cutar har na tsawon kwanaki 14 kafin alamunta su fara bayyana a fili. A yayin da wannan annoba ta coronavirus ke ci gaba da raraka babu sararawa, ya kamata jama'ar kowane yankin su kiyaye matakai da kuma dabarun rigakafin cutar. Ya wajaba mu kiyaye lafiyarmu da ta sauran jama'ar da ke tattare da mu ta hanyar yawan wanke hannu da sabulu ko goge hannun da sinadaran da aka tanadar don hakan. Ya kuma wajaba mu ba da 'yar tazara ba cuɗanya ta dab da dab, musamman ma idan ana tari ko atishawa. Kada a yawaita taɓa ido da hanci ko baki da hannu, sannan kuma a rufe hanci da baki da dungun hannun ko da takardar toilet paper. Idan ka ji alamun zazzaɓi ko tari ko alamar takurar numfashi, to a zauna a gida a kuma kiyaye ka'idojin jami'an lafiya. Tunda dai an ce hannu ɗaya ba shi ɗaukar jinka, to ya wajaba mu haɗa hannu mu gama ƙarfi wuri guda mu taƙaita yaɗon annobar coronavirus. Wannan saƙo ne na musamman daga majami'ar LCCN.